Naja matsoraciya ce, kuma shi bai girma bai ba shugaban ƙasa shawara Alhaji Nuhu Ribadu, abinda ya faɗa, ƙazafin da ta yi masa, ya rubuta takarda ya ce ya bata awa 48 ta hannun lauyan Saraji, kowa ya gani a duniya da social media, cewar ta janye kalamanta. To abinda za ta yi shine sai ta ɗauko lauyanta, watakil lauyan ne zai yi bayani ya faɗi duk waɗansu abubuwa wanda za su gamsar da al'umma cewa ita tana da gaskiya. Amma da yake ita tana da layi na tsoro, mai zagin mutane ce, tana ɗaya daga cikin manya-manyan karnukan farauta arewa, wanda tun lokacin mulkin Obasanjo ta zagi gwamnatin Obasanjo da Obasanjo, ta zagi Goodluck Ebele Jonathan da mutanensa, ta zagi a gwamnatin Abdulsalamu Abubakar, ta zagi Atiku duk da yanzu suna tare, ta zagi Shekarau yana gwamna lokacin da aka bata bata samu biyan buƙata ba ta kwangila, ta zagi Ganduje, Kwankwason nan ma duk da yanzu suna tare ta zage shi, ta zagi Baffara wannan wanda abin mamaki wai aka fito wai suna ƙungiya wadda take kishin arewa. Watakil ko da gaske yake ya bar jam'iyya zai taimaka, haɗuwarsu da aka ganshi da shi da Naja, wannan ƙungiya ba za ta yi tasiri ba. To abinda nake so ni in aika sako ga ita Naja, a matsayinta na wadda ta kai akalla shekara 67 kusan 70 a duniya, kuma duk mun san tarihinta, mun san wace ce ita a jihar Kano. Ni na ɗauka da ta samu Baffarawa za ta tsaya ta yi abin na arewan wanda za a taimaki matasa kamar inda suka faɗa suka ce za su yi. Abin mamaki sai ta kama kuma komawa adawa da gwamnatin watan shi Bola Ahmed Tinubu, domin Nuhu Ribadu ya ɗan arewa ne, ko magana ake ta ɗan arewa. Kuma idan tana da wani abu wanda take ganin cewar Malam Nuhu bai daidai ba, ai za ta gaya masa cewar ta waya ko ta wani hannunsa ga wani abu wanda bai dace ba, yanzu mu mun haɗa kai muna so mu taimaki arewa, mu ga me za a yi wa arewa, duk wanda zai zama shugaban ƙasa me zai wa arewa. Amma tunda ta riga ta saba da cin mutunci da wulaƙanta mutane, dan me za ta fito ta ce jami'an tsaro karnuka suna kiranta? Ke da za ki je kotu ki ba da amsa? Ke da kika ce ba za ki janye ba?
Menene kuskure a kalaman Hajiya Naja?
Da ta faɗa shine, ai shi ta faɗa ta ce ya ce da Bola Ahmed Tinubu da duk waɗannan mutanen su a kume dukkanin ta ce Nuhu Ribadu ya ce barayi ne.
Eh to amma ko za ka lissafo mana wasu manyan mutane da ya zarga a wancan lokacin?
Kar ka manta, zargi ai kala kala ne. Ita Naja dukkanin waɗannan manyan mutanen da Malam Nuhu Ribadu ya faɗa ta fito duk ta ce barayi ne. Kafin Buhari ya zama ɗan takara, ko kuma lokacin da Buhari kowa yake sansa za a zaɓe shi, ya tsaya zaɓe har so huɗu, tare suke da Naja da wannan ɗan wannan ya yake da suna Buba Galadima, sun fi kowa zaƙewa da zagin mutane da cin mutuncin mutane a Najeriya, a arewa. Babu wanda bai san wannan ba. Amma da yake ƙashinsu ba na arziki ba ne, sai da suka bar jikin Buhari sannan Buhari ya zama shugabancin ƙasar nan shekara 8. Idan Naja tana da aƙida, idan mai son arewa ce, idan mai son Najeriya ce, tun da suka zo suna da Buhari aka zo aka yi maja da Bola Ahmed Tinubu da su Malam Nuhu Ribadu, wanda su ne yan ACN, suka haɗu da Buhari suka ajiye takararsu, suka zauna suka mara ma baya, ya shekara 8 ya gama, aka juya kudu aka zo ana yi ko shekara 2 ba a yi ba, saboda lalacewa, saboda rashin uzuri, saboda sun riga sun zaƙu, sun zama frustrated, watan abin duniya ya dame su, shi yasa suka fito suke zage-zage, suke ƙoƙari ya za su ɓata Bola Ahmed Tinubu da mutanensa a arewa, suke baƙin cikin da abin da Nuhu Ribadu yake yi na harkar tsaro. Wannan shine abin da ya faru. To ni abin da nake bata shawara, ba wai zuwa za ta yi yanzu ta firgita tana cewa ane mata kaza an turo karnuka. A ita ma ai karnukan farautar ne nau'in da take karewa, tana ɗaya daga ciki. Ki je kotu sai ki wa alƙalai bayani, ke kina da gaskiya, waye waye zai wani abu dan wulaƙanta ki? Idan da ina so zai kama ki, ai shugaban tsaro ne, rana ɗaya za a je kawai a cafke ta a kulle ta, a ce ga wani ma laifin da ta yi. Amma ya fito kafar yada labarai ya rubuta wasiƙa ta hannun lauyansa, ice ga wani ƙazafi da ta yi. So magana cewar ya fito ya gaya wa duk mutanen nan barayi ne, ai bai ce barayi ba, ca ike ana zargi. Ita kuma bata faɗi maganar zargi ba. Duk abin ma da kake faɗa a baya, kowanne jami'in tsaro ko na soja ko na farar hula ko alƙali.
Ba zai yanke maka hukunci ba sai an kai ka kotu an tabbatar da laifinka. Ita hukumar EFCC, Obasanjo ne ya kafa ta, ta kuma zagi Obasanjo. Aikinsu shine su gayyato ka, su bincike ka. In sun bincike ka, su ce da kai kayi laifi kaza. Kuma duk gwamnonin nan, kamar inda kai mun tambaya na Najeriya, babu gwamnan da ba kirawo an ce ina da laifi kaza ba. Hatta mai girma shugaban kasa, ai kowa ya sani a lokacin watan Obasanjo an gayyace shi akan code of conduct, wata kotu ta wadda za ka bayyana kadarorinka. In banda wannan, ni ban san wani abu wanda aka faɗa aka ce gashi. Kuma ita wannan hukuma, idan ka bayyana kadararka baka faɗe ta gaba ɗaya ba, shine take neman ka ta ce zo kai ƙarin bayani, ana zargin abu kaza, ana zargin abu kaza. Kuma aka je kotu aka yanke wannan hukunci, duk zargin da ake a wannan lokaci babu shi, zuki ta mallaki ce. So me za ta kalawa Nuhu Ribadu ta nuna cewa duk wanda suke cikin gwamnatin watan Bola Ahmed Tinubu barayi ne? Waye bata ce barawo ba? Ita ma da aka bata daman ta samu dama, ita ma hakan za ta yi. Ko ita ka bata shugabancin ƙasa, sai an fi lalacewa a Najeriya. In ka bata mukami, sai an fi lalacewa a Najeriya. Ba wanda take so a arewa, ba wanda take so a Najeriya.
Amma wani rabul, maimakon wato yi wa Hajiya Naja barazana ta hanyar rufe Me zai hana ku ba Malam Nuhu Ribadu shawara ya mai da hankali wajen bayar da tsaron ƙasa?
Wa yake mata barazana? Na farko, ina gaya wa Malam Nuhu Ribadu kada wani abu ya firgita shi da wannan surutu da take a kafar yada labarai da ƙarya da zuƙi ta mallake da take cewa ana kiranta. Abin da aka rubuta mata takarda a je kotu, tun da ba za ki janye ba, za a kai ki kotu ki wannan bayanin a gaban alkali. Alabashi shari'a sai ta hukuncinsa a gani ke ce ba ki da gaskiya ko Malam Nuhu ba shi da shine bai da gaskiya. Kuma dan me za ki ƙarya ki ce an je ana intimidating din shari'a? Ita shari'a ba sai ka fito ka faɗi hujjojinka ba? Tana magana da abin rediyo ne ko abin wane ya ce? Hujja take amfani da ita. Saboda haka a haɗu a kotu. Kuma Najan nan tana ɗaya daga cikin wanda duk suke tare da wani profesa ko Usman Yusuf nan ya zo yana ta zagin shugaban ƙasa, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Ya riƙe matsayi, ɗan bincike kaɗan aka yi sai gashi ya ji ya yi badakala, ya ba iyalansa da kuɗaɗe. Alhaji, ita Najeriya, ni ina ba da shawara, duk wanda yake ɗan arewa, muna kishin arewa, muna girmama manya, muna tare da 'yan arewa, amma abin da muke, mu daina lalacewa muna ɓata kanmu. Malam Nuhu Ribadu duk da yana gwamnati, ɗan arewa ne. Kuma kun fito da ƙungiya kun ce za ku taimaki matasa in abu ya zo, duk wanda zai zama shugaban ƙasa ko waye, za ku fito da blueprint. Wannan ne blueprint ɗin? Malam shi kansa shugaban ƙungiyar Bafarawa, kin zage kin ce ya ci kuɗin makamai lokacin Abacha. An faɗa Malam Ibrahim Shekarau, na janna ita ta faɗa, ta ce ya ci kuɗin makamai. Saboda haka ni ina ba da shawara ga Naja, tun da ke ba jaruma ba ce, ki daina yawa Malam Nuhu Ribadu ya rafe da sharri ya turo miki wani abu ko kuma shari'a ba za ta yi kyau ba. Je ki ansa tambayoyinki a gaban alkali, daga nan sai kuma a zo a ɗora a siyasa. Amma dai abin da kuke nema da fatan ku da san ku ga cewa Tinubu ya faɗi, kun riga kun makara. 2027 Tinubu da Kashin Shatima, in Allah yarda, za su ci zaɓe. Duk mitin ɗin da kuke da ke da ire-iren ku da su 'yan Rufa'i da su Amaechi da duk abin da kuke kullawa, wala a tafin hannun mu yake, kuma ba za ku yi nasara ba. Tinubu kuma zai wuce ya ci zaɓe kuma ya ci gaba da yi wa al'umman Najeriya aiki. Wannan shine abin da yake akwai.
Wasu na cewa idan gwamnatin Tinubu kun rufe wa kowa bakin bayyana ra'ayinsa, da wani salo za ku yaƙin neman zaɓe a
Ni fa abin da na faɗa, ba mu rufe na ja baki ba. Abin da ta gada shine zagi. Wannan ma zuwa ta yi tana zargi akan, bata ce zargi ba, ca ta yi kawai an yi, sai ta kawo hujja inda ya faɗa, kuma ba a gaban rediyo ba ko a gaban mutane. A'a, zuwa zaki ki tafi kotu, ke alkali ce? Lauyanta shi zai fito ya karanta ya faɗa a duniya, ya ce kuma zai je kotu ya kare. Amma kin zo kina cewa wai ana wasa da rayuwarki. Ina ruwan Malam Nuru Baɗa da ke aikinsa ike na tsaro inda za mu yi nasara a Najeriya, a arewa, a zauna lafiya, a taimaki mutane. Wannan shine abin da yake akwai. Babu wani ɗan adawa da muka rufe a baki. Wannan shine abin da yake akwai. Amma in za ka yi adawa, kai daidai wadda in ka yi ta za a san cewa adawa kai ta gaskiya, ba yarfa da kage da wanda za ka ɓata wani ba don biyan buƙatar kanka.
DW Hausa, Hausa, Hausa.